A labaran za ku ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya karɓi baƙuncin shugaban ƙasar Sierra Leone a fadarsa da ke Abuja. A kuma labaran za ku ji cewa an rufe wani titin jirgin sama na jihar Lagos domin gyara. Daga ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa shugaban Amurka ya dakatar da agajin soji da Amurka ke bawa Ukraine. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqa Umar Mai Malari, ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya karɓi baƙuncin shugaban ƙasar Sierra Leone Julius Bio a fadarsa da ke babban birnin tarayya Abuja. Shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila ne ya tarbi Bio a lokacin da ya iso ƙasar nan. Shugaban na Sierra Leone ya kawo ziyara ƙasar nan ne domin yin wata ganawa sirri da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tare da miƙa gaisuwar ban girma ga shugaban na ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin kammala aikin babbar hanyar Abuja zuwa Kano cikin watanni 12. Mai magana da yawun fadar shugaban ƙasa Sunday Dare, inda ya ce a ranar Litinin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da kasafin, inda ya bayyana cewa titi ne mai matuƙar muhimmanci wanda ake amfani da shi kusan kodayaushe. A watan Janairu, Bola Tinubu ya sanar da baiwa wani sabon kamfani ƙarashen aikin titin bayan ƙwace kwangilar daga hannun Julius Berger. Majalisar Dokokin Jihar Legas da ke kudancin ƙasar nan ta sake zaɓen Mudashiru Obasa a matsayin kakakinta bayan Mojisola Meranda ta yi murabus. Matakin na zuwa ne bayan makonnin da aka shafe ana rikici kan shugabancin majalisar, wanda aka fara bayan tsige Obasa tare da maye gurbinsa da Meranda. Bayan murabus ɗin nata, nan take 'yan majalisar suka zaɓe ta a matsayin mataimakiyar Obasa a wani yanayi da ba a saba gani ba a siyasar ƙasar nan. 'Yan majalisar sun yabi salon mulkinta da kuma jajircewarta a matsayin mace ta farko kakakin majalisar. Rahotanni sun ce ta sauka daga muƙamin ne bayan wata ganawa da manyan 'yan jam'iyyar APC mai mulkin jihar game da yadda za a shawo kan rikicin. A wani labarin kuma, hukumar kula da filayen jirgin sama na ƙasar nan ta sanar da rufe ɗaya daga cikin titunan tashin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Lagos domin gyara. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar ɗauke da sa hannun daraktan hulɗa da jama'a ta hukumar, inda ta ce za a rufe titin tashin jirgin ne daga ƙarfe 3 na asubahin ranar 3 ga watan Maris zuwa ƙarfe 11:59 na daren ranar Talata 4 ga watan Maris. Sanarwar ta ce za a rufe titin ne domin gyara wani sashe na kwaltar na hanyar da jiragen ke bi kafin hawa babban titin da suke tashi. Sai dai sanarwar ta ƙara da cewa domin ganin ba a kawo kowane cikas a fannin sufurin jiragen saman ba, an karkatar da sauka da tashin jiragen saman zuwa wani titi daban. Daga ƙetare, jami'an gwamnatin Amurka sun ce Shugaba Trump ya ba da umarnin dakatar da duk wani agajin soji da ake baiwa Ukraine. Matakin dai na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan cacar baki da Mr. Trump ya yi da Shugaba Zelensky a fadar White House. Ana tunanin umarnin, wanda zai fara aiki nan take, zai shafi makamai da albarusai na miliyoyin daloli da aka ware don kai wa Ukraine a cikin kwanakin ƙarshe na gwamnatin Biden. Idan dai ba manta ba, Shugaba Trump ya caccaki Mr. Zelensky a bainar jama'a, yana mai cewa ba zai daɗe a kan karagar mulki ba idan har bai goyi bayan yarjejeniyar zaman lafiya ba. Duka-duka a ƙarshen labaran duniya kenan, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran tun da farko kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya karɓi baƙuncin shugaban ƙasar Sierra Leone a fadarsa da ke babban birnin tarayya Abuja. A kuma labaran kun ji cewa an rufe wani titin jirgin sama na Lagos domin gyara. Daga ƙetare a labaran kuma kun ji cewa shugaban Amurka ya dakatar da agajin soji da Amurka ke bawa Ukraine. Za ku iya ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar an ɗaura. Bisalam.